Ƙasar Germany fa sun tayarwa da duniya hankali bacin da suka sako sabon injin su mai ƙyanƙyashe yara. Sunan wannan injin nasu Ectolife, shine artificial womb facility na farko a duniya. Abu na farko shine duk wani abu da yaro zai samu a cikin mahaifar shi, wannan injin zai ba shi, kai har ma da ƙari. Na biyu, wannan injin zai kawo ƙarshen matsaloli da yawa na mata wanda aka yanke musu mahaifar saboda kansa, waɗanda likita ce ba su ƙara haihuwa ba, suna da matsalar rashin haihuwa maza da mata, matan da ke mutuwa wajen haihuwa da kuma waɗanda ake wa tiyata, matan da suke yawan bari da kuma matan da suke tsoron kada su ɗauki ciki tumbi ya fito musu. Kai, wannan injin zai taimaka duk ƙasashen da suke matsalar population ɗinsu, yawan su yake raguwa, za su zo su sai injin ne je dinga ƙyanƙyasa musu ƴaƴaye. Ba kamar mahaifa ba da kullum sai kana taɓa ka ji bugun yaro, shi Ectolife kullum zaka na kallon yaron, kana kallon motsin shi. Shi wannan Ectolife ɗin ma zaka iya zaɓen yarurrukan da kake so yaro ya ji tun kafin a ƙyanƙyaso shi. Zaka iya connecting abin da wayanka ka dinga yi wa yaron playing waƙa ko karatun Qur'ani ko me kake so ya dinga ji. Sannan kuma idan kai connecting ɗin shi da wayarka, ko a wajen aiki ke, zaka iya kallon bebinka ka ga me ke faruwa da bebinka duk a inda kake. Idan ma juya shi kake so ka yi ta wayarka, zaka iya juya shi ta hanyar connection. Babban abin da ya fi ɗaurewa mutane kai a nan shine zaka iya zaɓen halittar yaronka ta wani amfani da wannan na'urar. Kama daga kalar idon da kake so ya yi, blue ne, white eyes ne, kalan hancin shi, kalan gashin shi, kalan fatan shi, tsawon shi da komai na jikin shi. Har kaifin basiran shi ma zaka iya amfani da wannan ƙwaƙwalwar ka gyara. Wannan shine scientist ɗin da ya ƙirƙiro wannan inji mai suna Hashim Algali. To abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa wannan mashin ɗin mai suna Ectolife abu ne da ya kamata a yi maraba da shi ko kuwa? Ga amsoshin tambayoyinku game da injin ƙyanƙyasa yara mai suna Ectolife. Tambaya ta farko, ta yaya injin nan zai samu juna biyu? Kafin mu shiga ciki masu ƙaryata, to babban jahilci shine ƙaryata abin da baka da ilimi akan shi. Waye science, waye technology, waye ke bada ilimin baki ɗaya in ba Allah ba? Wannan abin technology ne, yana da muhimmancin shi, yana da rashin muhimmancin shi. Kamar waya take, tana da muhimmancin, tana da rashin muhimmancin ta. Wasu suna amfani da waya wajen ƙara ilimi, zumunci, wasu kuma suna amfani da ta su damfari mutane, wasu ma su kalli abubuwan da bai dace ba. Kai da kusan idan mace da namiji suna saduwa, ƙwayoyin halittar sperm ɗin namiji a miliyoyi suna fita su je su nemo ƙwayan mace. Wanda a cikin ƙwayoyin halittar nan wanda ya fara haɗuwa da ƙwan shine zai haɗu ya zama ɗa, sauran duka mutuwa za su yi. To su kuma a wannan technology din za su zaɓi duka a cikin ƙwayoyin halittar namijin nan wanda ya fi kowanne nagarta, shi za su haɗa da wannan ƙwan domin a yi fertilizing ɗin shi a cikin injin. Tambaya ta gaba, me yasa ba a fara aiwatar da wannan abun ba? Ga amsa da scientist ɗin ya ba, ya ce the technology is already available. Shi ko yanzu aka ce a fara aiwatar da abun nan is ready, amma kuma saboda ethical constraint har yanzu ba a fara ba. Ta gaba, shin technology ɗin ya zama available? Ƙara cewa duk wani abu da ya faɗa ɗin nan abu ne da scientist da kuma engineers sun riga da sun yi shi ma a baya, ba shi ya fara yi ba. Wanda tabbas mun gani an canja mutane, ana canja mutane hanci, fata, kalan gashi, duka ba wani sabon abu ba ne ba. However, abin da ya zama mun sabo shine na ƙara kaifin basira ɗin nan. Kuma still mun ga likitocin da suke buɗe cikin yaro yana cikin mahaifiyarsa a masa operation, a mayar da shi, a ɗinke, kuma a haifo shi lafiya lau. Manyan-manyan professors sun fito sun gaskata abin da ya faɗa, sun ce duk abin da ya faɗa is very very possible. Kuma a ƙarshe, duk imaninka, duk tsoron Allahnka, in dai har ka tsallake ka manta da cewa Ubangiji shine ya ba su ilimin da suke wannan technology din, to fa ka je ka binciki naka imanin. Tabbas injin nan abin ai maraba da shi ne in dai har za a yi amfani da shi wajen kawo ƙarshen matsalolin mutane. Misali, macen da aka yanke mata mahaifa saboda kansa, waɗanda kuma ba su taɓa haihuwa ba saboda rashin lafiya da wani abin da ya same su. Rashin lafiyoyi da yawa da suke samu, wata ma macen za ga lafiyar ta ƙalau a ce ba ta da ƙugu, ba ta iya ɗaukan ciki, bari da me da me. Za a yi amfani da wannan injin wajen kawo waɗannan ƙarshen matsalolin. A taƙaice dai Allah ne ya ba da ilimin wannan technology din domin a amfani da shi a yi maganin wata matsalolin ko kuma magungunan wasu rashin lafiyoyin, su kuma suke amfani da shi suke zaƙewa wajen yin abin da bai dace ba. Ba na supporting idea din canja jariri halitta ko zaɓa jariri halitta tun a ciki. Allah ya.